Waye salafiyan? Salafiyan naka fa kai ne salafiyan da kai da son zuciyanka da jagoranka, shine salafiyanka, amma ba kana nufin manhajin sahabbai ko manhajin tabi'ai ko manhajin tabi'u tabi'ina ba. Domin idan ka ce salafiya da sunan as-salafus salihu, salafiya da sunan as-salafus salihu su ne al-qurunul mufaddala, sayyidina zamanin sahabbai, khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. A ce sayyidina Abubakar da Umar da Usman da waɗannan sahabban, a ce zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To idan ka ce salafiya kana nufin sahabbai da tabi'ai, to mu zo mu tsaya. Idan muka zo muka shiga cikin sahabban manzon Allah ma, sai mun ga me wannan da'awan salafiyan ya ware wasu sahabbai, ya bar wasu sahabbai, ya ware wasu sahabbai a gefe. Shin waɗannan sahabban da ka ware su, su ba salaf ba ne? Ga tambaya, sai ka ba da amsa. Sannan idan aka zo cikin tabi'ai, amma zo wajen a'immatul mazahib, Imamu Malik salaf ne, Imamu Shafi'i salaf ne, Imamu Ahmad ibn Hanbal salaf ne, Imamu Abu Hanifa salaf ne, Imam Ja'faru Sadiq salaf ne. Waɗannan a'imma ɗin dukansu salaf ne daga cikin tsakanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Wai shin da ka zo gaba ɗayansu kake bi ko ƙwaya ɗaya ka ware kake bi? Ahmad ibn Hanbal kake bi, Imamu Ahmad ibn Hanbal kake bi. Imamu Ahmad ibn Hanbal ɗin ma a wani waje kayi barahasa da shi, ka bar shi, ka kama tunaninka, ka bar Maliku tuntuni dama ka ce ba a turo maka Imamu Malik ba, ka bar Imamu Shafi'i, ka bar Imamu Abu Hanifa. A gurin da yawansu ma sun ɗauki Imamu Abu Hanifa zindiki ne. Subhanallah. Ka ce Imamu Ahmad ibn Hanbal shine salaf, a wani wajen ma ka bar shi, a wani wajen ka riƙe shi. To idan muka duba da mu ga kalman salafiya zallan cuwa-cuwa ne da fakewa da sunan magabata domin yaɗa haja ta san zuciya. Billahi azim, billahi azim. Amma idan kai ba salafe ne na gaske, salaf ɗin da kake faɗa kana faɗan salaf ne da ma'anan as-salafus salihu, to za mu ga ka haɗa tsakanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Kai mustahil ma ka ce kai salaf ne tami, dole za a samu ka ɗauki wani ne ka bar wani. To kaga a irin wannan son zuciyan, sama da shekara 1000 ana ɗariƙan sufaye, sama da shekara 1000 ana ɗariƙan Tazkiyatun Nafsi, sama da shekara 1000 ana ɗariƙun sayri ila Allah. An samu wasu mutane a rana ɗaya tsakanin shekara 50 zuwa yanzu sun fito sun ja daga, sun ce wannan ɗariƙan zallan bautan dodanni ake yi, ba bautan Allah ake yi ba. Sama da shekara 1000 da ake ibada da kakanninsu. Domin idan ka zo ka faɗa min babanka, na ga babanka ɗan ƙungiyanka ne, to wallahi kakanka ba ɗan ƙungiyanka ba ne. Kakanka ba ɗan ƙungiyanka ba ne. Kakanka da wannan shirka da kafirci da kake siffanta shehune da shi, da shi kakanka ya mutu, da shi iyayenka suka mutu, da shi magabatanka suka mutu. To ashe abin idan ka fahimto wani abu wanda kake ganin wannan fahimta naka ya fita daga cikin fahimtar sufaye, to da Allah kada ka kafirta ɗariƙun sufaye, ka zo a zaunar da kai a maka dirasa akan ɗariƙun sufaye. Domin idan ka ce babu ɗariƙa a Ƙur'ani, to wannan ɗariƙan da Allah ya faɗa ɗin wata ɗariƙa ce? Wata ɗariƙa ce? Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Allah ba zai shiryar da su zuwa ga ɗariƙa ba. To ashe ɗariƙan ma kashi biyu ne. Illa ɗariƙa jahannama khalidina fiha abada, sai dai ɗariƙan jahannama, hanyar jahannama kenan da su dawwama a ciki. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah ta'ala. To ashe yanda za a ce akwai ɗariƙa na sufaye, ɗariƙan gyaran zuciya, to akwai ɗariƙan shaiɗan ma. Yanda za ka ce kai Ahlus sunna ne, akwai sunnan manzon Allah, to akwai sunnan shaiɗan ma. Sabila da sunna shine tafarki, sunna shine sayr, sunna shine wani abu da ake bin sa. Abin da ake nufi da sunna kenan. Idan kuma an ce ɗariƙa, shi ma hanya, ɗariƙa shi ma tafarki, duka ma'anansu ɗaya ne. Amma wannan ɗariƙan an dangana ta zuwa ga wane, to ba zai fitar da wannan abin. A'a, a duba usul ɗin, a duba daga me wannan shehin ɗariƙan, daga me ya gina ɗariƙansa. Ya gina ne da kuza'abalatu da kurafatu Da da'awi. To idan ya gina ne da waɗannan, shikenan, sai a ce a'a, wannan mun kuɓuta da shi. Sai aka zo aka ga ya gina ne da salatin Annabi, ya gina da la ilaha illallah, ya gina da istighfari, ya gina da abubuwa. Sai a ce a'a, to ai wannan istighfari Allah ne ya ce ai, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. A salatin Annabi Allah ne ya ce ai, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. La ilaha illallah Allah ne ya ce ai, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasira. A'a, to wannan ai ba shi ake bi ba, ya zo da wani abu ne na sunnan manzon Allah, sai ake bin sa akai. Ko fa shaida, duk jigajigan a yanzu haka shahararrun littattafan da muke tutiya da su a ɓangaren fikihu, gaba ɗaya 'yan ɗariƙa ne suka rubuta. Ba za ka ɗaga littafi ƙwaya ɗaya ka ɗaga shi sama ba ma a fikihu ba, har a ɓangaren hadisi sosai 'yan ɗariƙa ne su ba ne suka rubuta. Nan kusa kusa ƙawa'idi, duk da su ba su yarda da aqaidi tauhidiyya ba, to mu je Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari sufi ne, Ishmawi sufi ne, dan ɗariƙar Rufa'iyya ne, Izziya sufi ne, mai Risala Abu Zaidin al-Qayrawani sufi ne, a'a, mai Misbahu Salik sufi ne, mai Atiyatul Mudi Abdallah Sika sufi ne. Haka idan ka zo babin hadisi, fitattun sharhin da aka yi ma Bukhari da Muslim, tatattun sufaye ne suka yi sharhin da suka fi kowanne fita. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shine sharhin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, al-Imam Nawawi wanda ya sharhin Muslim, dukansu sufaye ne. To wai idan babu ɗan ɗariƙa ba musulmi ne ba, waye musulmi a duniya ne? Waye musulmi a duniya? Ɗan Fodiyo ɗan ɗariƙa ne. Duk ƙaryan mutum, ko a ƙarya ya kai matsayin profesa emeritus, ya kai profesa na ƙarshen ƙarshe, to wallahi tallahi bai isa ya fito da gurin da za a ce Ɗan Fodiyo ba ɗan ɗariƙa ba ne. Tacaccen ɗan ɗariƙa ne, tacaccen ba malike ne, tacaccen ba ash'ari ne. Da ƙungiyanka da ƙungiyansa marabansu baunin shasi'un, wanda tsakaninsu ya kai gabar da yamma, da ƙungiyanka da Shehu Usmanu Ibn Fodiyo. Amma ka zo ka yarda da Sheikh Dan Fodiyo, sabila da ba za ka iya gina hajanka da ƙungiyanka a Najeriya ba, dole sai ka makale ma Dan Fodiyo. To ka je ka ɗauko mana aƙidan Dan Fodiyo ka karanta mana mana. Ka ɗauko mana aƙidan ɗariƙan Ɗan Fodiyo ka karanta mana. A ɗauko Infaqul Maisur na Muhammad Bello a karanta. A ɗauko littattafai na Sheikh Abdullahi Gwandu a karanta. A ɗauko littattafai na Ɗan Fodiyo a karanta. Kai, a je ma a bi albuhusul ilmiya na akademiya da aka tara su a cikin jami'o'i da libraries. Duk wani buhus al'akademiya da aka tara, babu wani bahasin da bai tabbatar da Ɗan Fodiyo ɗan ɗariƙan Ƙadiriya sufi mai aƙidan fana'i ba ne. Amma a gurin su aƙidan fana'i kafirci ne, aƙidan fana'i shirka ne, aƙidan fana'i aƙida ne na komai Allah, wanda duk ba haka ba ne. Su ne suka ɓata abin, suka shawwaha abin domin su farauci kwakwalan samari, su farauci kwakwalan jahilai. Mu dai Allah ya bar mu akan ɗariƙan nan, mu rayu akan ɗariƙan nan, mu mutu akan ɗariƙan nan, mu tashi ranar alkiyama a wannan jerin 'yan ɗariƙan da suke la ilaha illallah.